Wallahi baby, sai mun bar ƙasar nan. Billahi lazi sai mun bar ƙasar nan yau, baby. Haba. Shekaran jiya jiyan nan na ga an sace wa 'yan uwanmu daga nan birnin Kebbi. Yanzu kuma gashi an yi sata jiya a mai an sace mutane sai ka ce kaji. Billahi lazi baby, sai mun tafi.
Mai gida, shi fa Annabi ya ce idan masifa ta faɗo muku, kada ku ce za ku tattara ku bar gari. Barin gari ba shi bane, da kayi haƙuri mun zauna mun koma mun zauna da ya fi wallahi.
Haka ne. Haka ne baby, amma dai yana da kyau gaskiya mu bar ƙasar nan, baby. Ko Nijar ne wanda mu koma wallahi.
Ci gaba da addu'a mana.
Eh, ai hakan ma ai muna addu'a, amma sai mun tafi baby, in muka je can sai mu yi addu'a a can. Haba, wannan masifa da mai taika ba.
Kai yanzu duk abin da ake ciki ma baka sani ba kenan. Ina zai je?
Wai Nijar, wai za mu tafi gudun
Uban ka kai da Nijar ɗin.
To.
Ka zauna a cikin ƙasar ka. Kai baka san shugabannin tsaro har shugaban tsaro ma har ya jira a Kebbin.
To aikin me suke yi? Jiya jiyan nan sai da aka kuma sace mutane.
Kai da Allah can.
To kake a zo a sace mu.
Da Allah can an gano inda ma matan suke. Kwanan nan wataƙila ma gobe kaga an sako su.
Ni gaskiya ban yadda ba baby, sai mun tafi ko Nijar ne mu gwanda mu koma. Ba zai yiwu ba sai na bar ƙasar nan.
In zai tafi Nijar kware ya sake ki ni in aure. Shikenan. Kai mi zaman mu a Najeriya.
Haba.
Allah.
Arewa na kuka ana zama.